Masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yau da rana ce ta 2 ga watan ɗaya na wato watan Almuharram na Musulunci, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Haka wanda ya dace da 20 ga watan Yuli na haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2023. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri na tattaunawa shine da kan lalubo tare da gayyato muku masana da kuma fitattu ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, tsaro da makamantansu, domin tattaunawa akan batutuwan da suka shafi a Najeriya da ma waɗansu sassa na duniya, domin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku a wasu lokuta, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To a yau ma shirin bai bambanta da na baya ba, muna tare da baƙi a wannan zaure kai tsaye inda za mu tattauna akan abin da ya shafi matsayar jam'iyyun siyasa a Najeriya akan janye tallafin man fetur. Yanzu ina laifin shugaba Tinubu akan janye tallafi, tunda kowace jam'iyya ta yi alkawarin cewa idan ta ci zaɓe za ta jaye tallafi. Wannan tallafi an yi ta maganganu a kansa cewa a wato karfan kafa ne da ya daɗe yana mai da harkokin ci gaba da tattalin arziki na Najeriya baya. Yanzu za mu tattauna domin gano bakin zaren ina laifin shugaba Tinubu, tun da kowa ya yadda, masana harkokin tattalin arziki sun yadda tuni a cire wannan tallafi. Domin tattaunawa akan wannan maudu'i muka gayyato a Dr. Yahuza Getso, masanin harkokin tsaro har ma da tattalin arziki din a Najeriya, wanda a zamu yana cikin bakinmu na yau da zamu tattauna da su. Dakta, barka da shigowa cikin shirin.
Malam Umar, barkanmu dai. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci.
To madalla. Sai bakonmu na biyu shine Honorable Aminu Muhammad Mako, ɗan siyasa ne, ko in ce matashin ɗan siyasa ne a jam'iyyar adawa ta PDP, wanda ya takarar ɗan majalisar tarayya daga jihar Gombe. Honorable, barka da shigowa.
Ya, barkanmu da ya Umar.
To masha Allah. To a kun ji maudu'in da muke tafi da shi, amma yanzu bari in fara da Dr. Getso. A shin Dakta, ina gizo ke saƙa ne, tunda tuni Bankin Duniya da Asusun Lamuni na IMF da sauran masana harkokin tattalin arziki da jam'iyyun siyasa a Najeriya duk sun yarda a cire wannan tallafin? Kowa ya yarda cewa wasu tsirarin mutane ne suke amfana da tallafin nan. Yanzu shugaban ƙasa Bola Tinubu ya samu nasara kuma ya aiwatar da wannan muradi da aka daɗe ana jira. Menene laifinsa?
To bayan roƙon Ubangiji da ya zama jagoran mu a wannan tattaunawa don mu faɗi abin da zai amfanar da al'umma kuma mu faɗi abin da yake na daidai. Wato akwai abubuwa da ya kamata 'yan Najeriya su sani. Wannan sabata juyeta da aka daɗe ana yi akan maganar waɗannan kuɗaɗe na tallafi na man fetur ta bayyana ga 'yan ƙasa da kuma shugabanni wanda suka gabata da cewar wani abu ne wanda yake wato ya zama ƙarfan ƙafa, kuma ya zama wani abu wanda baya amfanar al'ummar ƙasa mafiya yawanci illa mafiya ƙaranci. Ma'ana watakila cikin al'ummar Najeriya da ake sa ran yanzu sun kai miliyan 250 ko sama da haka, to waɗanda suke amfanuwa da wannan maganar tallafi ba su wuce watakila kashi 1 cikin 100 ba, ko ma ƙasa da ɗugunguna na kashi 1.
Domin miliyan 2 kenan fa ko da
Ai in ma sun kai kenan, saboda ai kusan waɗanda suke harkar abin da ya shafi man fetur ɗin da su ma'aikatan da 'yan tsirarin waɗanda ake amfani da su a cikin matakai na hukumomin gwamnati, hukumomin da suka shafi abin da ya shafi harkar man fetur, su suke amfana. Kuma ai a nan bai kamata 'yan Najeriya su ga laifin wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba. Ni a iya fahimta ta, saboda dalilai waɗanda zan faɗa kamar haka. Dalili na farko, kamar yadda sauran 'yan takarar manyan jam'iyyu na ƙasa, duk da yake Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bai yi wani furci bayyananne akan maganar man fetur ba, ko watakila 'yan jarida ba samu yi mai tambaya akan wannan ba.
akan wannan
Amma dai an tambayi shi Peter Obi, an tambayi wato Malam Atiku Abubakar, kuma an tambayi shi Bola Ahmed Tinubu, wanda shine yanzu yake kan kujerar shugaban kasa. Dukkaninsu babu wanda ya ɓoye cewar in har aka zaɓe shi zai cire wannan tallafi, kuma ya faɗi dalilai irin wanda masana tattalin arziki, masana siyasa, masana ainihin ilimin abin da ya shafi saye da sayarwa na ƙasa da ƙasa da kuma na cikin gida na wanda ya shafi harkar wato man fetur, su ma duka suka goyi baya. Sannan kuma ga illa abin da talakan Najeriya yana ji yana gani, man nan da ake sayan maka kana ganin kamar arhaci, wannan rara sai ya zama kamar tallafawa mutanen makwautan ƙasashen da ake ta zargi da tuhuman cewar suna cikin ƙasashen da suka ba da dama suka kasa tare iyakokinsu, ake amfani da iyakokin ana shigo da makamai waɗanda suka hana mu zaman lafiya da nutsuwa a cikin ƙasa. Ma'ana wato wannan fetur namu na ƙasar mu yanzu da aka cire wannan tallafi, kaga ta bayyana a fili waɗannan ƙasashe sun ma sun shiga cikin wani hali na damuwa sakamakon abin da aka yi. Saboda haka duba da wannan, ministar kuɗi ta tsohon shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari, Hajiya Zainab Ahmed Shamsuna, ta faɗa a watan Nuwamba, ta kuma faɗa a cikin lokuta da dama a shekara ta 2022 da kuma a watan Nuwamba musamman, inda ta tabbatar da 'yan Najeriya cewar dole ne sai an cire tallafin man fetur. Sannan a watan Fabrairu na shekara ta 2023, ita dai ita Malama Zainab Ahmad Shamsuna ta fito ta faɗa wa 'yan Najeriya, ba a ɓoye yake ba, jaridu yana nan, sauran kafafen da ake rubuta ɗab'i na talabishin da sauransu suna nan, wanda bai sani bai je ya duba. Ta faɗi cewa daga watan Yuni babu sauran maganar tallafin man fetur a Najeriya. To sannan kuma mu da muke bin diddigi na kasafin kuɗi da ake, gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ita ta yo kasafi wanda yayo wato yayo zobe ya shigo cikin shekara ta 2023, wanda shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ci gaba da aiwatarwa. A bayyane take a fili, a wannan kasafin kuɗi babu maganar kuɗin raran man fetur. Sai da kaga gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ita ce ta aiwatar da maganar cire tallafin man fetur a rubuce da dukkanin shirye-shiryen da ya kamata a yi.
Shi kawai Bola Tinubu ayyana
shi ya tabbatar wa da 'yan Najeriya alkawarin da ya musu ne. Ai magana ma ba ta ayyanawa ba ce, magana ce ta cika alkawarin da ya yi.
To ina zuwa dakta, bari in je ga Honorable Makko. Honorable Makko, a ɗan takararku na shugaban ƙasa na 2023, kamar yadda dakta ya faɗa, Alhaji Atiku Abubakar, shi ma ya yi alƙawarin cire wannan tallafi. Amma yanzu bisa ga dukkan alamu kamar adawa kun ɗauko wasu makamai kuna yaƙar Bola Tinubu saboda ya janye tallafin man fetur. Wannan kamar ba kuna ɓoye wa 'yan Najeriya asalin gaskiyar abin da kuma da kun samu nasara haka za ku yi ba.
Auzu billahi min shaitanir rajim. A Aji Umar, ba wai bai faɗa ba, ya faɗa, kuma dukansu sun faɗa. Ba wai ɓoyewa ba ne ba. Wato in ka duba tsarin tafiyar jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC, akwai bambanci da yawa.
To
Akwai bambance-bambance ma yana da yawa. Abinda in ka duba tun daga shekara 1999 da muka fara mulki, in ka duba duk wani policy da za a fitar da shi da zai kawo cikas ga al'umma, muna ƙoƙarin kiyayewa. Kuma bayan wannan, kafin mu aiwatar da policy da sai mun duba, kuma sai an ba shi dama policy nan an ce a je a yi public hearing, abinda ake faɗa public hearing, a ra'ayoyin mutane akan al'amarin nan. Shin a duba a zuba. Kada ka manta, in ka ce wai kai ka ce cire tallafin mai a lokaci guda domin kai waɗansu tsararru na amfana, mutum miliyan nawa ne a Najeriya wanda za su shiga cikin wani halin ha'ula'i na sanadiyan cirewa? Wani lokacin akan duba sai ka ga maimakon ka cire ka sai ka duba yawan abin da mutane ke fama da shi.
Akwai talauci, akwai yunwa, akwai wahalhalu, akwai rashin ayyukan yi. In ka duba sai ka yi auna, sai ka gani, to shin wannan tallafin man in na cire shi a lokaci guda, menene zai ka janyo wa al'umma na?
Me zai faru?
To a gwamnatin APC muna ba su da wannan abin nan ɗin maslahan na tunanin wai su al'umma talakoki wani hali za su shiga.
Eh. Ba su bi matakai ba, kawai suka
Kawai su kawai a abin da ya musu gaba gadi kawai sai suke yin sa. So shi yasa al'umma suke shiga ciki. Da Allah ya ba mu sa'a mun ci, tsarurrukan da muka fitar da za mu yi ko da wajen cire tallafin mai, za mu cire, ba wai ba za mu cire ba, amma akwai hanyoyin da za mu sassauta wa al'umman. Ai in ka cire a nan, za ka cire, za ka zuba a nan ne. Harkan abinci dole ka yi subsidizing yadda za ka samu wa mutane yadda za su yi noma su samu abin da za su ci. Dole ka yi musu providing abubuwan da za su yi da za su kare kansu kafin ka cire. Amma ka zo ka cire abinci, yanzu mudun masara, niƙaƙƙen masara, 1,200 a wannan zamani da muke ciki. Buhun masara a Gombe yanzu in ka dubu abin da ake sai 45,000 ko kuma da uku zuwa da biyar. Buhun masara. Ina kake so talaka ya kai kansa? Ina kake so mutane su kai kansu? Ana tauna, ana duba abin nan bakin gatari, ana sara ana duba bakin gatari.
Idan na fahimce ka, tsarin ne dai ba ya ɗauko shi ba.
Ba a bi tsarin da ke yadda ya kamata ba.
Eh to ai ba shi da ministoci yanzu da za a ce ko yana zama ɗan majalisa.
A'a, ai kafin ka zo ka fitar da ministoci, wa hana shi fitar da ministoci?
Yana kan dubawa.
Ai bari in gaya maka wani abu ɗaya. Da Allah ya sa mu muka ci, ina tabbatar maka ba za mu kai wata ɗaya ba ko sati 3 lafiyayyu ba mu haɗa cabinet ɗinmu ba. Saboda dama ai mu muna aiki kuma muna da namu arrangement ɗin. Kana abun nan, kana campaign ɗinka, kana fixing ɗin abun nan ɗinka, cabinet ɗinka already kafin ka zo kawai ka riga ka san cabinet ɗin da za ka yi aiki da su. Ba wai sai ka zo tukunna za ka zo.
So ko wannan ba uzuri ba ne, ba uzuri ba ne ba.
A ba zancen uzuri. Me uzuri a wajen? Daman ba to baka san ma mutanen da za ka yi aiki da su ba kenan. Duk shekarun da ka ɗauka kana abin nan baka sani ba kenan.
Wasu sun ce ya san wanda zai yi aiki da su, amma yanzu da alama kamar alfarma ce da sauye-sauye da ake so a yi don wasu su shigo cikin gwamnatin da da watakila ba.
Eh. Ai in kana so ka yi gyara dole ka taka wani abu ka kau da alfarma. Alfarma ba ta yiwuwa in kana so ka yi gyara. Dole sai ka rufe ido ka yi abin da ya dace. So batun wai bai san cabinet ɗinsa yana abin nan ko alfarma ce, ai duk alfarman da zai yi kafin ka zo ka kan kujera an riga an yi kai. Duk alfarman da za a yi daga ran da aka ce ka ci, alfarma ta fara. Daga ran da INEC ta bayyanar da kai ne zaɓaɓɓe, to shi kenan alfarma ta fara.
Eh.
Duk alfarman da za ka yi na cabinet ɗinka ka riga ka yi kafin a rantsar da kai.
Kusan wata 3 yayi yana jiran a rantsar da shi.
To a rantsar da shi a wata 3 nan bai kamata a ce ka gama a nema a duk mai nema alfarma ka gama mai ba. An ya kamata ran da aka rantsar da kai washe gari kai ma kana announcing ɗin cabinet ɗinka.
To akwai matakai da yawa da ya ɗauka daga zaran hawansa wanda kuma wasu suna ganin cewa za su taimaka wa tattalin arziki, amma bari na je ga Dakta kafin mu ɗora a nan. Dakta, akwai tanadin da aka yi na raba waɗannan kuɗaɗe biliyan 500 ga al'umma, wanda dai duk da cewa wannan tsari ya samu tasgaro da cikas, har ma na ji shugaban ƙasan ya fara cewa zai duba ya ga ko akwai yiwuwar a ba da waɗannan kuɗaɗe ko za a musanya su ta waɗansu hanyoyi. Ya kake kallon raba kuɗi ga talakawan Najeriya musamman a irin wannan yanayi?
Wato Malam Umar, tun da ake yin tunani na tsarin shugabanci da gudanar da shugabanci, ba a taɓa yin wauta da kuskure da ganganci da yin wani abu mai kama da rashin sanin ciwon kai irin maganar cewar ka ce za ka ɗauki kuɗi ka raba wa 'yan ƙasa. Domin a 'yan ƙasar ba kuɗin suke buƙata ba.
Idan so kake ka rage musu raɗaɗi, akwai hanyoyi wanda yanzu zan iya gaya maka hanya 11 wacce za a iya amfani da ita a rage wa al'umma raɗaɗi.
To, gaya mana kaɗan daga ciki.
Domin dukkanin matsalolin da 'yan Najeriya suke ciki, 'yan Najeriya in ka zo kan maganar yanayi na buƙatarsu na siyasa, tubalan siyasa sun kasu kashi shida, yaruka sun kasu zuwa kashi 300 da wani abu, addini sun kasu zuwa kashi uku, Musulunci da Kiristanci da kuma 'yan tazuwar. Sannan kuma idan ka dawo ta kan bukatu na tattalin arziki, to 'yan Najeriya sun kasu zuwa kashi 21. Domin idan ka ɗauki wato arewa maso yamma da arewa maso gabas da kuma arewan tsakiya, irin buƙatar da mutumin da yake jihar Niger da jihar Zamfara yake da ita da jihar Katsina tana da bambanci da buƙatar da mutumin da yake jihar Kebbi da jihar Sokoto yake buƙata. Ko da a jihar Sokoto, buƙatar mutumin Shanga, Yawuri, Ingaski daban da buƙatar mutumin Aleru da Birnin Kebbi da Maiyama da Gwandu da ƙasa Argungun daban. Idan ka zo ka ɗauki Kano, buƙatar mutumin Tudun Wada da Doguwa daban, wacce tana da alaƙa da mutumin da yake yankin Ikara da Saminaka da Doguwa da sauran makamantan abin da ya shafa kusan yankin Kafancan. Saboda haka kashe-kashen 'yan Najeriya na buƙatu ba wai na naira 8,000 ba ne. Malam Umaru, in kana maganar naira 8,000, ko da yake na ji wani rabu ya ce masara tana 40,000, watakila ya ɗan rabu da bin diddigin kadin abin. Ai masara ta kare.
Ta karye ko?
Ta kare ƙwarai kuwa. A ranar Litinin.
To, alhamdulillah.
A sosai, a ranar Litinin a kasuwar Getso, kasuwar ƙauye garin da na fito, ƙauye na, an sai da ita har 32, wanda kafin sannan, kwana 3 kafin sannan, tana 40 da wani abu ne. Saboda haka a ko ina alhamdulillahi masaran ta fara sakowa ƙasa, kuma muna fatan duk hatsin yadda ya fara sakowa Allah ya ƙaro wa talaka sauƙi. To duba da wannan abin da muke magana a kai, kaga in ka ɗauki, sai ka ɗauki darasi guda biyar wanda aka samu daga gwamnatin Malam Muhammadu Buhari, wanda bai kamata a sake samun wani shugaban ƙasa ko wani gwamna ya zo da manufa irin wannan ba. Lokacin gwamnatin Malam Muhammadu Buhari aka samu ɗaya daga cikin ministocin shi ta ce ta je tana raba wa yara kuɗi a gidajensu, lokaci musamman lokacin da aka yi kulle na zaman gida na cutar nan ta sarƙe kiraza ake cewa wato COVID-19 da turanci. To saboda haka duba da wannan, sai ta zo ta ce ta raba wa yara kuɗi, ta raba musu abinci, sannan kuma kuɗin nan aka zo aka yi ta raba su, amma ba a taɓa samun wata gwamnati da aka yi mamako na baƙin talauci wanda har yanzu cutar baƙin ciki da damuwa da ƙunci da tashin hankali da hawan jini na tsohuwar gwamnatin Malam Muhammadu Buhari wanda ta cogano wa mutane baƙin ɗumi, wanda wannan ɗumin da hayaƙi shine har yanzu yake suka su da yawan mutane da suke mutuwa. Na sha faɗa ko shekarun jiya na ga wasu abokai na ce kamata idan mutane suka mutu a daina saurin kai su makabarta, domin waɗansu in an basu sosai kuwa. To ai wasu mutuwar ba wai an tafi bane, dogon suma ne saboda matsalar manja da gishiri da masara da
wani wasu sai a ajiye musu yan kuɗi, wani damin kuɗi ga gaban hancin su, in sun sha
ko kuma a fara za su farfaɗo masara ta fara sakowa, shi ma zai taimaka. To kaga ya kamata a ce sai a ɗauki dabara. Na farko akwai matsalar sufuri zuwa gurin aiki, zuwa gurin sana'a, zuwa gurin ziyara da sauran makamantansu. Sai a zo yanzu misali mu ɗauki birnin tarayya Abuja, kamar yadda na rubuta ita gwamnatin birnin tarayya Abuja shawarar cewar waɗannan kuɗi iya wanda aka ware za a ba wa birnin tarayya Abuja su ɗauki layuka guda huɗu. Shine in ka ɗauko daga Suleja, daga nan ka ce har AYA, ko daga Tafa, daga Tafa ka ce Jere, daga Jere ka ce zuwa Buwari, zuwa Dutsen Alhaji. Ka sa motoci idan ana ɗauka naira 500 500, ka sa waɗannan motocin su riƙa ɗauka naira 250 50. Duk wanda yake da mota ya ajiye motar shi, zai rage nauyin cinye kwalta da yawan motoci yake yi, zai rage yawan haɗurra da ake samu, zai rage kaifin Hanyar da za a bi a kama marasa gaskiya wanda suke amfani da hanyoyin sufuri suna aikata rashin gaskiya. Zai sa ma'aikatan gwamnati da dama su ajiye motocinsu, su rage wa kansu yawan kuɗin da suke kashewa na sayan mai, su koma hawan waɗannan motoci. Ka ɗauki daga Zuba zuwa AYA, ka ɗauko daga Kefi zuwa Nyanya zuwa Maraba zuwa AYA, ka ɗauko tun daga Abaji.
Oh, Abaji.
Tun daga Abaji ka zo zuwa Kwali, zuwa Gwagwalada, daga Gwagwalada ka sake ɗaukan wannan layin shi ma har ya zuwa Tafa. Saboda duk waɗannan guraren da na faɗa, ma'aikatan da suke aiki a cikin birnin tarayya Abuja duka suna zuwa daga waɗannan guraren. Saboda kaga ɗaya kenan.
To dakta, kafin mu je ga na biyu, watakila bari mu duka ɗaukan abubuwan daki daki. Honorable, akan wannan tallafi da dakta ma yake maganar wannan miliyan biliyan 500, kai ya kake ganin wannan tsari? Ba tsari ne mai kyau ba, duk da cewa akwai adawa na sani, amma duk Allah a faɗi.
A to, adawa.
a cire
Ai gaban maganar dakta ne, ai hauka ne da rashin sanin abin da ya kamata. Kakamanta ni tun a wancan gwamnatin mun sha nan mun zo nan mu yi ta kace na ce akan wannan tallafin da ake bayarwa. Akwai abubuwa da dama da ya kamata a yi da su. Ana fama da rashin ilimi, ana fama da talauci da rashin ayyukan yi. Wa'annan kuɗaɗen ba za a je a gina waɗansu kamfanoni ba? A'a, ba za a tallafawa wajen harkan ilimi ba?
Ga lafiya.
Ga lafiya.
Cutuka sun yawa.
Duka sun mutu. Yanzu harkan ilimin mu mun koma square zero fa zero, mun koma ta mutu gaba ɗaya. Wai minista ya yi shekara 8 tukuna da zai tafi ya zo ya ce muku bai ma san menene harkan ilimi ba. Ya kamata yanzu haka yana prison a Kuje daure. Wallahi ya kamata yana
Ba cewa ya fa bai gane.
Ya ce bai san harkan ilimi ba, aka ɗauke shi aka sa shi.
Eh, haka ya ce.
To kaga wannan kuɗi kuma yana maganan zai raba 8,000 8,000. In aka raba maka 8,000, ka buga ta ka yi lissafi a nawa nawa za ka a kullum za ka kashe ne naira abin nan ne 53.
Naira 53.
To naira 53 me zai saya maka? Ko a shana ba zai saya maka a gidanka na wani wata.
Dama ai ba ana maganan manyan mutane ba ne ba, talakawa ne na karab na abin nan.
Talaka ba talakan da zaka bashi 8,000 ana sayan mudun masara 1,000 da wani abu, ka ce ka bashi 8,000, mai zata mai? Kakka manta talakan ne fa yake da zaka je gidansa ka tadda shi da mata uku, mata huɗu, da yara 20 da wani abu sha. Ka gaya min 8,000 mai za ta mai?
Ya kake so a yi da waɗannan kuɗaɗe, tunda na ga shugaban ƙasa yana tattaunawa da gwamnoni da 'yan majalisa wajen gano bakin zaren me za a yi?
Wannan kuɗi daman ai kafin wannan kuɗi ai ce akwai bashin da zai amso. To me amfanin an so bashin kana da kuɗin da zaka raba? Ka ɗauke su ka sa su a cikin abin da daman in ka an so bashin nan zaka yi. Ka sa su a ciki. To in ka saka su a ciki sai ka
Wancan bashi ne da duniya ke badawa wanda ba lallai su nema yanzu ba. Wannan ba zai zama ribar kafa ba a yi a ƙara wa
Ai kana da amfani da kuɗin ne kai ka nemi bashin. To da ka ne kafin kuɗin, in kafin ka nemi kuɗin, ai kana da kuɗin da kace zaka raba wannan, sai ka ɗauki kuɗin ka ya fara amfani da su a wancan abin da ake so. Ƙarshen ta ma sai ka lokacin da za ga wannan ɗin za su tare maka wani wajen abin da kake neman bashin, sai ka ga ma ai babu no need ka anshi wancan bashin, sai ka rufe wannan.
Yanzu idan na fahimce ka, maimakon wannan kana ga ya fi dacewa a mayar da tallafin kawai a ci gaba da biya, ko kuwa me yake nan?
Tallafi, in an janye tallafi, a samar da har kamar yadda dakta ya faɗa.
Ka dai yadda da
sufuri, yankin sufuri, a duba a inganta yankin sufuri a sauƙi. Lokacinmu na PDP, kakkamanta, in za mu ƙara naira 1 a mai, akwai motoci da muke sayawa mu raba duka jihohi domin sassauta raɗaɗin ƙarin mai. A lokacinmu ne aka yi wannan, hatta a Federal Capital ɗin, buses da aka saya aka rarraba, kowane lungu suna shiga. To in aka yi wannan da ko da kuɗin aka ɗauka aka sassai wa'annan aka rarraba aka rage wannan raɗaɗin, bai yi ba?
To Dakta, kana lissafin hanyoyi da za a bi watakila a bisa ga la'akari da bambancin bukatu da 'yan Najeriya ke yi, amma bari mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon wannan tattaunawa inda muke da masana da kuma 'yan siyasa, wato Dr. Yahuza Getso, masanin harkokin tsaro da tattalin arziki, da kuma Honorable Aminu Mako, wanda ɗan siyasa ne kuma a jam'iyyar PDP. Yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya a yanzu haka.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi janye tallafin man fetur, wanda muka ce jam'iyyu da dama sun yadda, ko kusan ma dukkan jam'iyyun. Yanzu ina laifin shugaba Tinubu, inda muke tattaunawa da Dr. Yahuza Getso da kuma Honorable Aminu Muhammad Mako. A malamai, barkamu da dawowa.
Malam Umar, barkanmu dai, masu kallon mu sauraron mu, barkanmu.
Masha Allah. Dakta, kana ta lissafin hanyoyin da ya kamata gwamnati ta bi wajen ba da waɗannan kuɗaɗe, amma dai kuɗaɗen ma ba su ne ribar da aka ce an ɗage na ba da tallafin man fetur ɗin ba. Wannan kawai bashi ne za a ɗauko daga ƙasashen duniya. Ina waɗancan kuɗaɗe da gwamnatin ta ce ta samu rarar wannan tallafi, ko dai su ake magana?
To ai kaga wani abu ne wanda aka zo da 'yan Najeriya shi a munafunci, domin ba gaya wa 'yan Najeriya ainihin ta ina ne ake ƙoƙarin ciro waɗannan kuɗaɗen ba. Sannan kuma ba a gaya wa 'yan Najeriya kuɗaɗen tallafin man fetur wanda aka janye daga ranar da shugaban ƙasa ya ce an janye. Saboda daga ranar da shugaban ƙasa aka rantsar da shi, yau kimanin kusan kwanaki muna iya cewa 50 da wani abu.
A kusan 50 da wani abu, gaskiya ne.
Saboda aka duba da wannan, duk tsawon waɗannan kwanaki wannan kuɗaɗe na raran man fetur da ba a aka cire su, ina suke tafiya, ina suke zararewa? Ai ya kamata a ce an fara jin cewar kamfanoni da suka mutu a Lagos, kamfanoni da suka mutu a Kaduna, kamfanoni da suka mutu a Fatakwal, kamfanoni da suka mutu a Aba da Enugu da sauran konan yankuna ma na Abuja da Kaduna, duk an farfado, an fara magana farfado da waɗannan kamfanonin, domin su ne za su cirewa talaka raɗaɗin talauci, domin a nan ne 'ya'yan shi da ƙannen shi da maƙwabtan shi za su samu aiki. Sannan kuma waɗannan kuɗaɗe in an sa sa irin wannan guri, shine hanyar da za a iya samun abin da ake cewa wato return of investment, ma'ana wato a saka kuɗi inda uwa za ta iya janyo wani abu, kamar yadda muka yi tsammanin za mu ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tana tukawa, shine yadda ake tuka gyada ko matsa gyada. Kaga ana barzata, maimakon za a cire bawanta, bayan an cire bawo za a cire shi wannan bawon na ciki na jikin ƙwaya, za a zo a gyaɗar ta zama biyu. Bayan ta zama biyu za a samu yan gare-gare waɗanda yara za su ɗan afa su ci. In an soya, mai niƙa zai yi, in an zo an niƙo tunkuza an murza, za ka ga mai yana fitowa. Sai aka duk inda gyaɗa take fitowa har ta zama abin da za ta zama kuɗi ne. Za mu ga cewar dama-damai da ake da su, wanda gwamnatin Malam Muhammadu Buhari har ta ɓata shekara 8 da ta yi tana mulki ta gama, ba ta iya ta yasa dam ko guda ɗaya ba. Wannan yana cikin abin da ya sa yaranmu suke ta tururuwa daga ƙauyuka suke tafiya birane. In kai amfani da waɗannan kuɗaɗe a arewa ka je ka yashe dama-damai, yara sama da kashi 70 cikin 100 wanda suke towa birane za su daina zuwa birane, za su yi zaman su. Za ka yi kanal-kanal na noman rani a yankunan su Lagos da sauransu. Akwai abubuwa waɗanda su ma suke na sana'o'i, wanda nan ne ya kamata ka saka waɗannan kuɗaɗen, domin in ka ba mutum ₦8,000, kamar yadda honorable yake magana, yau idan mutum yana da mata ɗaya da 'ya'ya 13, to kwanan masara fa guda ɗaya ba zai ishe shi a ci da daddare da safe a yi ɗumame ba.
A ba zai isa ba.
To kuma kar ka manta, kwano ɗaya ₦1,200 na gari, ice Nawa kuɗin shi? Nawa manja? Nawa fari? Nawa magi? Nawa ice? Nawa ruwa? Nawa kuka da za a zo a kaɗa?
Kayan miya dai.
Nawa kayan miya? In ka zo ka haɗa ita wannan masarar da kake magana ka saya akan ₦1,000, na farko wannan tiyan guda ɗaya ba za ta isa ba ga shi wanda ka ba ₦8,000, wanda yake da mata ɗaya da 'ya'ya 13, kai kama tsaya 'ya'yan ma 10.
Kuma an yi lissafi ma ₦50 ne.
In an cire daddare. Idan aka ci da daddare ya ƙare, to ka gaya mun ina laumar ₦50 za ta makale a cikin baki. Ko ni dai yanzu ai ka bani laumar akalla ta 300. Ko? To saboda haka, duba da wannan, ya kamata da a ce gwamnatin ta zo da tunani wanda ya kamata. Sai muka ji ana magana cewar za a ba wa 'yan majalisa kaza, za a ba wa gwamnoni kaza, kuma a rabon ma sai ya zama ya zo da saiti na son zuciya, inda ya kamata a nan nake amfani da wannan damar in ƙara kira ga mutanen arewa da cewar wallahi mu farka daga baccin da muke, domin lokacin da Sanata Ndume ya yi ƙoƙarin a majalisar dattawa ya ɗaga hannu ya ƙalubalanci tsarin yadda aka yi maganar kasafin kasan, abin da aka ce za a ba wa jihar Lagos da abin da za a ba wa kudu maso yamma da kuma abin da za a ba wa jihar Kano da Abuja da Fatakwal da kuma arewa maso gabas. Ai in mun duba za mu ga shi shugaban majalisar dattawa Akpabio, ai ƙoƙari ya yi amfani wai da wani ɓangare na wata doka wai da ta ba shi damar ya hana wato shi Sanata Ndume damar gabatar da wannan doka, wanda ya kamata a ce akan wannan 'yan arewa mu fito mu kalubalanci wannan, saboda wani abu ne wanda aka zo da shi na son zuciya kai tsaye. Saboda haka kaga ga yara akalla yanzu ana yin batch A, batch B, batch C, batch D, batch E, har batch F an G ma ina tsammanin an kai na yara masu bautar ƙasa waɗanda suke gama karatu.
Bautar ƙasa.
To wanda wannan tsarin gama karatu, ko da su ka ɗauka ka ce bari ka kashe wannan kuɗin a kansu ta hanyar samar da sana'o'i, wanda a yanzu nan da muke zaune zan iya lissafa a lalace a kowace jiha, zan iya lissafa maka sana'a akalla guda 40 wacce ba a yin ta kuma ana da buƙatar ta a Najeriya, kuma ana kashe kuɗin banza da wofi ta hanyar biya waɗansu ƙasashe haraji domin mu je mu shigo da hatta abin sakace ko wannan shege shigo da shi muke yi. Ga abubuwa nan da yawa wanda zaka zo ka gina waɗannan matasa. Ga ɗimbin yara nan waɗanda masu diploma da masu masters da masu HND da masu har masu PhD ma suna nan barkatai. Kai, har likitoci yanzu halin da ake ciki akwai yara da yawa wanda suka gama karatun likita babu aiki.
Ba aiki.
To.
So da kaga za ka iya cusa waɗannan kuɗaɗe ta hanyar amfani da, akwai wani guri da na gani a nan birnin tarayya, wato a Model Training Center. In ka je gurin, na zagaye gurin, in ka je in ka samar da irin waɗannan santocin a Najeriya, ko ka ɗauko ka ce duk wata 3 a cikin waɗannan kuɗaɗen, tun da ₦300,000 ake biya, za ka ɗauko yara goma goma daga kowace jiha. In suka zo suka yi tsawon shekara 2 nan da za su koyi wannan karatu, su koyi sana'o'i, wanda masu digiri ne, ka ce kowace jama'a jami'a cikin yaran da suka fita wanda suka yi bautar ƙasa a Abuja za ka ɗauki mutum 300, wanda suka yi a Lagos ka ɗau 300, wanda suka yi a Kano, wanda suka yi a Borno, wanda suka yi a Bauchi, wanda suka yi a Gombe. Ka zo ka tara su guraren da ake koyan sana'o'i, su koyi sana'o'i. Akwai yara masu ƙirƙire-ƙirƙire iri-iri. Yanzu ko kwanan nan na ga wani yaro ya ƙirƙiro keken napep da ake cewa wanda yake ɗaukar mutum 10, mai kujera uku maimakon kujera biyu, ɗan Najeriya. Akwai ire-iren waɗannan kirkire-kirkiren, sai ka zo sai ka amfani. Kaga wannan abin da nake faɗa a taƙaice shine ƙoƙarin a sanya kuɗin inda za su amfana, ba kuma su amfana kawai ba, su amfani tattalin arziki, su amfani tarbiyya, su rage mashaya, su rage 'yan iska, su rage 'yan daba, su rage barayi, su rage masu fashi da makami, su rage 'yan ta'addan daji masu satar mutane don kuɗin fansa, su rage masu taimakawa 'yan fashi da masu aikata laifuka iri-iri.
Za su To, Dakta,
'Yan Boko Haram da 'yan ISWAP da sauran makamantansu.
bari in je ga
Saboda kaga za ka sa su kuɗin da ka sa za a su tatso kuɗin su dawo kuma su baka riba.
Na'am, wani an min saƙon karta kwana cewa wannan kuɗin fa 8,000 ɗin kusan a kullum ɗan talakan da aka ba wannan kuɗi zai samu 266 ne zuwa da bakwai. Sun ce mun yi kuskure wajen lissafi. Kana ta kushe APC akan rashin tsari. Baka ganin Daga hawan shi Bola Tinubu ya cire gwamnan babban banki, ya dakatar da shugaban EFCC, ya ɗauki matakai, ya yi garan bawul ga ita hukumar NNPC ɗin kanta. Gashi nan yana ta aikace-aikace. Wannan duk ba su isa a yaba masa a ga cewa hanyoyi ne? Ga ma gwamnatin haɗaka da yake so ya yi da 'yan PDP da 'yan NNPP har ma da mutanen Labour, a zo a gina ƙasa.
To ai Haji Umar, ba in gaya maka, shi cire gwamnan babban bankin tarayya, ko mahaukaci ya hau kujeransa ya kama shi a daure.
Ko
Ko mahaukaci ya hau kujeransa ya kama shi ya daure, saboda ya san cewa yana daga cikin mutanen da suka talauta Najeriya.
Amma Buhari kuma bai ɗaure shi ba.
To ai in ka duba sakamakon shi Buharin, ai da mutanen da suka amfani a jikin shi MFLN da abin nan, ai jama'ansa ne.
Shi ba zai iya, ba za su bari a ɗau mataki.
Ai gwamnatin Buhari da gwamnatin Tinubu da bambanci. Gwamnatin Buhari akwai tsirarru da suke making decision wanda ko shi shugaban kasan bai isa ya making ba.
In suka faɗa ta zauna.
In sai abin da suka faɗa.
Amma ya sha musanta.
Su Mamman Daura da su Tunde su ne su sai abin da suka faɗa za a yi. Mutum biyun nan.
Su Malami.
Mutum biyun nan ma dai ka bari duk ko shi malamin sai ya bi ta hannunsu tukunna yake jin information. Mutum biyun nan yau in suka ci su suka yi mulki Najeriya.
Akwai Abba Kyari, akwai marigayi Abba Kyari ma wanda.
Marigayi Abba Kyari shi ya taimaka wa arewacin Najeriya ne. In ka duba daga tafiyansa, ai daga rasuwansa ƙalubalen ya fi yawa wahalan da arewacin Najeriya. Akwai gibin da ya rufe da ya danne da waɗannan ba ko decision suka yi, ai ko a lokacin suna jin shakkansa saboda in sun san abin da zai yi.
To me bambancin Tinubu da wannan?
A bambancinsa shi watakila shi is bold enough, yana da wannan jajircewa, kuma duka ma'aikata waɗanda yake bin su, wanda suke bin sa ba su yadda, sun san su kansu ba sa yadda su shiga gonar da ba tasu ba.
bai yadda a
In ka duba ai yanayin tsarin tarbiyyarmu na arewacin Najeriya da na kudancin Najeriya da bambanci.
To me dan bambanci a taƙaice?
Bambancin arewacin Najeriya, a koda yaushe in ka zo, in wannan kawunka ne, kakan ba shi respect ɗin shi ko da yaushe, kana mai abin da yake so. Zai shigar da kai ga halaka ma kai saboda biyayyan da kake yi gare shi, in baka hankali ba za ka bi shi a haka. To abin da ya faru da Buhari kenan. Halaka suke tura shi, amma saboda biyayyan da yake wa Mamman Daura, haka ya ci gaba da tafiya.
To amma Mamman Dauran nan ma an sha raɗe raɗin cewa mutane ne ke masa ƙage, asalin mutumin kirki
Ƙage mai mutumin kirki me ya baro da shi ya koma Daura ya je ya zauna mana? Me ya da shi cikin gidan gwamnatin ya zo ya zauna? Duk abin da ake yi yau, in file ka je ka kai, sai ya zagayo ta hannunsa ya yi vetting a kanta.
Kafin ta wuce.
Kafin ta wuce. Kuma sai ya shi zai making decision ya ce gashi. Ai yadda aka toya wacce gwamnatin, billahi ladhi la ilaha illa aka ce Tinubu shi ma haka zai zo ya toya, to billahi ladhi Najeriya sai ta toye. Wallahi tallahi sai ta toye.
Batun wannan gwamnatin haɗaka da ake so a shigo, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya amince zai shiga tafiyar. Akwai wasu jam'iyyu da su ma duka sun amince, amma Atiku Abubakar yana ma sukar shi da Peter Obi, suna ganin kamar wai zagon ƙasa ake so a kashe adawa a Najeriya. Wannan haɗin kai ake kiransa adawa?
To ai daman shi da Dr. Rabiu da shi Peter Obi, in ka duba daman tun ba yau ba na faɗa, yara ne na wayan nan.
Yaran Ta ina?
Yaran Tinubu ne. Tun ba yau ba, tun kafin a fara na faɗa, na ce Rabiu Musa Kwankwaso, na rantse na ce kuma tun a lokacin na ce in akwai wanda zai zo ya ce min ba Tinubu ke sponsoring din shi ba, ya fito ya yi, ya fito ya zo ya ce min
dai Amma shi ya faɗa ya ce ba wanda yake ɗaukar nauyinsa.
Ai magana daman ba baki maganar zan faɗa, wai kowa zai faɗi cewa ba shi bane ba, amma mu mun sani, mun san waye Rabiu Kwankwaso. Na yi tafiyan Rabiu Kwankwaso sama da shekara nawa, na san waye shi.
Ka yi jar hula kenan.
Na jar hula.
A yanzu ma ce a kanka.
A wannan ba ja ba ce. A ba ja ba ce.
Kwankwaso ya ce a zo a alatsi na uwan mai ƙarya. To tun da abin da ba a ce an yi alatsi na uwan mai ƙarya ba, kaga honorable, ai baka da shaida.
Wannan ƙarya ba ya riga ya sha.
Amma yanzu Jan hulan nan da ita ce a kanka.
A wannan ba ja ba ce ba.
Jagora ya ce a zo a yi alatsi na uwan
To me zai mu je ne zai hana a ce ba za a yi gwamnatin haɗaka don gina Najeriya ba? Ai tana gaba da kowa, tana gaba da jam'iyya.
Gina Najeriya ba yau aka fara ba. Ko lokacin da aka Buhari ya zo, an yi haɗaka, da haɗaka aka zo gwamnatin. Kuma aka zo an ga illan haɗaka. Illan haɗaka in ta zo, wani lokacin ba a barin a yi abin da ya dace.
Kowa da gidan ubansa.
interest ɗinsa.
Kowa da interest.
Kowa da interest ɗinsa. To garin interest ɗin ne shi yasa za a yi clashing ɗin interest ɗin da ya kamata a yi. Kai ka zo ta sanadiyan Rabiu, wannan ya zo sanadiyan Peter,
wannan ta Wike.
Wannan ta Wike. To an zo, kai kuma kana shugaban ƙasa, ka ce ga abin da kake so a yi. To su ma fa suna da iyayen gida, sai sun ji ta daga iyayen gidansu tukunna, abin nan ya cancanta a yi su. Su za iyayen gidan za su gaya su, kakku yadda ku yi, kai kakka yi, kai ma kakka yadda, kai ma kakka yadda, sai ka ga an yi sabotaging ɗin gwamnati.
To.
Wanda a tsaya, in kana so ka yi gwamnati, gwamnati ta zauna, ka san ka yi gwamnati, ka tsaya gwamnatin adawa. Ana adawa da kai, kai kuma kana duba yanayin adawan da abun da ake sukanka a kai, kana gyare-gyarenka. To shine gwamnati mai kyau. Saboda ba in ba dan ana gaya maka cewa ana sukanka, ana gaya maka cewa ai abu kaza, abu kaza, abu kaza, kuna yin abu kaza ba kyau, kuna yin wannan ba kyau, kuna yin wannan ba kyau, kai ba za ka san ma me ake yi ba. Shiru za a yi maka, a ce an nunka nuna maka kawai komai ma daidai ne ake yi, sai ka ga ana tafiya a bata. Amma in akwai adawa, to a cikin adawan ne kai kuma za ka rinka jin bayanan da ya kamata kai ka gyara wani wajen, ka gyara.
Haka ne, wani lokaci adawa yana
Yana da daɗi.
Dakta Getso, me mafita ne a Najeriya? Shin a koma baya a riƙa biyan tallafin nan kamar yadda na ji kawai waɗansu talakawa suna cewa ko da ba hanya ko ba wani project da gwamnati za ta yi, ta koma tana biyan wannan tallafi na man fetur, ya fi kowane talaka yana amfana da sauƙin rayuwa fiye da a zo a saka su ta waɗansu hanyoyin da suke ganin kila ba za a iya jajircewa a yi waɗannan abubuwan ba?
To da yake ina cikin 'yan gaba-dai gaba-dai sama da shekara 17 akan maganar kira da buƙatuwar gwamnatocin da suka gabata har zuwa gwamnatin Malam Muhammadu Buhari na a gaggauta cire tallafin man fetur. Ina cikin 'yan gaba-dai gaba-dai. Amma dalilai na su ne na bisa sharaɗin idan za a iya amfani da waɗannan maƙudan kuɗaɗe. Malam Umar, wanda nake so in gaya maka shine kuɗin ranar tallafin nan fa, kamar misali a ce ₦10 tana hannunka ne, kana da ₦3, kuma kullum gwamnati tana ƙara buƙata kake da ita ₦10, kai kuma ₦3 kake da ita. Gwamnati tana ɗiban dukiyar talakawa tana cika maka ₦7. Kuma ku waɗanda ake cikawa wannan ₦7 ba wani amfani da talaka yake yi daga ku. Wannan fa shine abin da yake faruwa. Kashi 3 su ne kuɗin, kashi 7 su ne rarar da ake sawa. Kuma talakan Najeriya, Malam Muhammadu Buhari ɗin nan muka ɗauka misali, ya zo ya faɗa yake cewa duk wanda aka sayarwa da talaka, ina tsammanin ₦45 ne ko man fetur, yake cewa an sayar an cuci ɗan Najeriya.
Kafin ya hau kenan.
Har ya fashe da kuka.
Eh, kafin ya hau ba yawa, ai bai san me yake
Eh, a ya sani.
To.
Ya sani, kar ka manta fa ya taɓa zama ministan man fetur a can baya. Kuma shi ne ya zama ministan man fetur ɗin nan tun daga farkon gwamnatin shi a shekara ta 2015 har ya zuwa 2022 da ya mika mulki, da 23.
Eh, haka ne.
To wannan kujera ta minista ba abin da ta haifa wa ɗan Najeriya sai ɓanna da sabalula da lalacewa da kuma baya.
A ƙarƙashin sa ɗin.
A ƙarƙashin Malam Muhammadu Buhari ɗin, da duk kukan da ya yi.
Da kuma duk maganar da ya ta cewa an cuci talaka. To amma abin da muhallin shahid dai a nan wanda muke magana shine wannan ₦7 a ƙyale mai ₦3 ya je ya so kayan shi a ₦3, ya sayar da shi ₦6 ko ya sayar da shi ma ₦9. Ka kaddara cewar yanzu yadda suke sayar da man fetur din ₦617 ɗin, su ma sayar da kayan su hakan nan. To amma ya zama wannan ₦7 ta je ta dawo da masana'antu da suka mutu a Kaduna, ta dawo da masana'antu da suka mutu a Lagos, ta dawo da masana'antu da suka mutu a Fatakwal, ta samar da taki wadatacce da talaka zai noma wanda ba ma ya buƙatar ya hau motar. Ta dawo ta ba da an amfani da waɗannan kuɗaɗe an yashe dama-damai. Ni fa ina nan kan bakana. Arewa muna da dama-damai waɗanda in aka yashe su.
Kila saboda kai manomi ne.
Ina son gaya maka, Malam Umar, wato honorable, ka sani wata ɓanna da ministan Abuja ya yi wa 'yan Najeriya kuma ya yi wa al'ummar ƙasa wanda ba za mu gushe ba mu nemi Allah isa har ran da numfashi Tsohon minista wannan wanda ya tafi.
Wani ministan ɗaya?
Bello.
Musa Bello. Ba zan gushe in nemi Allah isa ba har numfashi Malam Umar, a yaranmu waɗanda a garuruwan su garuruwan sun gagare su, an yi wa uwarka faɗe, an sa uba ya kwanta da yashi, an sa ɗa ya kwanta da ƙanwan maman shi, an yanka cikin tsoho mai ciki, an ɗauko ta an yanka jaririn, ya samu ya sha da ƙyar, ya gudo ya tafi Kaduna, ya tafi ina ne, nan da ya zo birnin tarayya Abuja sai aka yi wani abu na wauta da ganganci, wanda shine abin da na ce ba zan gushe ina Allah isa ga minista da al'ummar shi ba, da gwamnatin shi ba, shine baburan suka zo suka shigo birane, dan abin da ya rage musu na gonaki suka saida, suka samo wa kansu aiki wanda gwamnati bata samar musu aikin yi ba, ko bata samar da tsarin yadda za su rayu su zama mutane ba, ba kuma a samar musu da manufar da za ta sa su zauna a kusa da garuruwa nasu can inda suka baro ba.
Me yasa a gurguje saboda? Sai a yi ta bi ana kama su.
Suka zo suka samar wa kansu sana'o'i, suka sayo wa kansu babura 400,000, 500,000, 350,000, 600,000. Babur ɗin nan da ake cewa Bajaj har 800,000 ya kai. Amma yaro zai zo, ba shi ba sata yake ba, ba ƙwace yake ba, ba kuma ɗibar kuɗin ƙasa yake ba, ba kuma motar gwamnati yake hawa ba, kuma makaranta ma ba a samar da inda zai yi karatu ba, ba a samar mai aikin yi ba. Wannan ɗan babur ɗin yake yin amfani da shi daga Dutsen Alhaji ya shiga cikin lunguna wanda gwamnatin ta gaza yin tituna, ta samar da hanyoyin da masu motocin haya za su iya shiga. Shi yake ɗaukar rai ya fito cikin dare ya wuni yana yi. Amma in aka zo da aka zo aka kama su, aka ƙwace musu babura, da aka ƙwace babura saboda almubazzaranci da sanin ciwon kai, aka haɗa waɗannan babura dukiya mai yawa. Malam Muhammadu Buhari yana kallo, Musa Bello ya dinga yin wannan ta'addanci, ya dinga yin wannan ɓanna. A kan shi ne na ce ba zan daina mai Allah isa ba har ran numfashi na na ƙarshe, saboda an ai almubazzaranci ne. Kuma yaran nan da aka ƙwace musu baburan nan ba a samu sana'o'i ba. To tunda haka ne, wannan kuɗi ₦7 da aka cire aka daina sawa mai ₦3, mai jarin ₦3, aka bar shi ya zo ya sayar da man shi ₦9. In ce ko dai ƙarshen ƙurewa kenan ko ya so man shi ₦3 ya sai da ₦9. Amma an bunƙasa noma, an bunƙasa sana'o'i, an samar da hanyoyin ayyuka. Najeriya ba matalauciyar ƙasa ba ce.
Kana da kuɗin da za ka yi zirga-zirga, eh.
Kana da kuɗin da za ka yi zirga-zirga, sannan matasa za su dogara da kansu, za su zo da ƙirƙire-ƙirƙire da abubuwa da yawa waɗanda muke kashe miliyoyi da biliyoyi da tiriliyoyin kuɗaɗe muna shigo da kayayyaki daga waje, duk za mu daina.
Dakta, muna godiya.
Wannan fashe-fashe da ake a daji da ƙwace da Boko Haram da wane ne duk zai zo ƙarshe.
Ƙarshe Bari in je ga Honorable Makko, saboda lokacin ya fara hararan mu. Ina mafita saboda halin da Najeriya ta shiga a yanzu? Wasu suna ga ba maganar jam'iyya ba ce, ba maganar Tinubu ba ne. Wace shawara za a ba da? Watakila masu kallon mu ba su a tsammanin suke kace kila kotu ta ƙwace mulki daga hannunsa ne mafita ba.
Eto, a gaskiya mu dai daman burinmu, inda adalci ake so a yi kuma abin da ya cancanta a yi, ya kamata a ce daman kotu in ma bata ƙwace ta ba mu ba, ta yi nullify na sake election.
Honorable, hakan zai haifa wa ƙasar ɗa mai ido?
Insha Allahu, saboda
To in haka bai samu ba, me ya mafita?
Saboda kai shi kansa ya faɗa, ya ce Akwai hasashe kuma da akwai abubuwan da ya faru a daga kasafin kuɗaɗen da ake yi, wanda Ali Ndume ya taso zai magana, aka dakatar da shi, aka nuna mai ƙarfin mulki, aka dakatar da shi. Wato abin da muke gudun wa 'yan arewacin Najeriya ne za su fada a ciki, saboda
'Yan Najeriya ko 'yan arewacin
arewacin Najeriya. Saboda mun muku kuka, mun nuna muku cewa za ku shiga halin ha'ula'i kuna a lokacin mulki, tana ganin ba haka ba ne ba. Yanzu gashi nan an fara. Kuma bari in koma harkan tattalin abin nan dinan, janye tallafin mai. Tallafin mai da aka janye, illan shi, illan janye shi ya fi illan rashin janye shi.
Illar janye shi ya fi illar rashin janye shi. Yawa, to me illar
Duk da tsirari ne suke amfanuwa da shi.
Yawa. A wancan lokacin an ce tsirari ne ke amfana da shi, amma har yanzu mu yau har gobe ba mu san menene tsirarri, su waye tsirarin ba ma tukuna.
An kasa nemo su.
An kasa nemo su, an kasa nuna mana su, an kasa gaya duniya su waye ne wayannan mutane.
Balle a kai ga hukunta su.
A faltana hukunta su. Na biyu, na biyu, ya mana kaji.
Amma fa da haka kuka ce za ku cire ranar fetur ɗin nan Kuma.
Na biyu tukunna, menene sanadiyan ba da tallafin man fetur din? Ba don namu ba su aiki ba ne ba? Me yasa ba za a gyara su ba? Duk ran da aka gyara matatun manmu, shikenan batun tallafin mai ya ƙare fa. Me yasa ba za a yi ba?
Ai kuɗaɗen ne suke da yawa ai.
Duk bashin da biliyoyin da Buhari ya anso, tiriliyoyin daloli da ya anso ya ciwo bashi, ba za a ce an gyara matata biyu, Fatakwal da Kaduna ba? Yau in ya ce yana son yau matatan Kaduna da Fatakwal guda uku gare mu ko su tashi, billahi alladhi la ilaha illa ko ni aka ba wannan abun, ka bani shekara ɗaya, wallahi dukansu za su fara aiki.
To.
In har gwamnati za ta bani mu yi signing agreement gashi, wallahi tallahi na san inda zan je, ƙasar da zan gayyato mutane da zo a cikin shekara ɗaya dukansu za su da suna aiki. Me yasa ba za a yi ba? Muka je muka ciyo bashi don titin jirgi, aka zo ana bannan China ta zo ta mana aikin. Me yasa ba za a cewa China ku zo ga refineries ɗinmu guda uku ba, muna so ku gyara mana su, da abin da muke so kenan ba? Me dalilin ba za a yi wannan ba? In an yi wannan, batun tallafin mai babu shi, an janye shi, gwamnati za ta mu ci gaba da rayuwarmu yadda muke yi da a cikin sauƙi. Ka sha manka, man nan da ake kawo mana daga waje gurɓataccen mai ne, gurɓataccen mai ne, ba mai kyau ba ne, ba bai aiki da condition ɗin weather ɗin motocinmu na Najeriya. Kashe mana injina suke na motoci. Shi yasa komai mu bai lasting. Ga air pollution, ga wannan, ga wannan, ga guba, duka muna shaƙa, muna kashe kanmu da kanmu.
To, da na so mu duba hasashe akan yiwuwar mutanen da za a naɗa a matsayin ministoci, amma lokaci ya yi mana halinsa. Muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa da kuka bamu a cikin wannan shiri na yau. To masu kallon mu, laifin daɗi karewa, duka duka anan za mu dasa aya mu kuma ja linzamin shirin. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu kuma kun ilmantu, kuma wato ɗauki darussa a cikin wannan tattaunawa wanda muka yi da Dr. Yahuza Getso, masanin harkokin tsaro da tattalin arziki, da kuma Honorable Aminu Mako, ɗan siyasa kuma tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a jam'iyyar PDP. To a madadin su baƙin da kuma hukumar gudanarwa ta nan Kaftan TV, musamman Mr. Emmanuel da ya naɗi wannan shiri yayin da Gerald ya sada mu da ku. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Masu.